Bisa da yadda yake damunta da zarya akan wai yana bincike ne. Bayan ya laɓe ne yana jefar tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Har zuwa kwatancen gidansu da labarin iyalan gidan nasu.
A cikin zaman da suke yi ne da shi yake bayyana mata wasu al'amura da suka shafi rayuwarsa.
Ta haka ne Rabi ta gano alaƙar da ke tsakaninsa da Zainab. Tafi-tafi dai har ya fito da maitarsa a fili. Bata dai nuna ba ta son sa ba, haka bata karɓi soyayyar tasa ba. Domin ba abin da ke gabanta kenan ba. Fata da burinta a koma makaranta ta ci gaba da ɗaukar darasi. Ana gobe za a koma kotu ne ya ɗauko mata Zainab ya kawo. Ta dage sai cusa yayinta take tana koɗa shi. Lokaci na farko kenan da ta soma ƙoƙarin janye doguwar mu'amala tsakaninta da Zainab, saboda ta lura za ta bata matsala. Washe gari aka zauna kotun. Sai dai bayan gama fafatawar dole sai da aka take wa Salis kuɗinsa 105,000, wanda Mujtafa ne ya biya, abin da ya kawo ƙarshen duk wata mu'amala da aka gina shekara da shekaru a tsakanin Mujtafa da Salis. Bayan fitowa daga kotun ne kuma sai Barista Isa ya nemi takura mata. Musamman yawan kira da ya tsallake iyaka, abin har mamaki yake bata. A matsayin Isa na saurayi ya nace mata bayan ya san ta taɓa yin aure har ma da gurɓatacciyar rayuwa. Amma so ya rufe masa idanu, duban hakan a ƙololuwar mizanin da ya kamata ya ƙaurace mata. Ya mayar da ƙofar gidansu gurin zuwan hira. Da yake shi mai ƴa mace kullum ba shi da buri a kanta wanda ya wuce ya ga ya aurar da ita. Tana zaune a ɗakinta. Wannan ya sa Alhaji Kabir ya buɗe wa Barista Isa ƙofar zuwa gidan. Barin ma da ya yi dogon bincike a kansa na cike dukkan guraben mallakar kamala da nasaba. Ya mayar da Asma'u tamkar 'yarsa. Zuwa 10 zai yi a gidan sai ya neme ta. Kuma zai yi wuya ya shallake zuwa uku ko huɗu ba tare da ya riƙo wa yarinyar wani abu ba. Wannan ya sa yarinyar ta shaƙu da shi sosai. Ga Rabin kuma ta amfana da shi wajen kawo mata littattafai da suka shafi ɓangaren da take karanta. Daga baya ta gane ba son ne kaɗai yake ɗawainiya da Barista Isa a gare ta ba, har da ma fitowa daga tsatson mutunci da kamala a natsuwarsa kaɗai ya isa a gane hakan. Lokacin da za ta koma makaranta, sai ga shi da ɗimbin ɗawainiya. Ya kuma iso gidan shi da ƙanwarsa Zainab akan lalle shi zai mayar da su makarantar. Ganin da Zainab ɗin ne ya sa ta amince. Legal Daura, karatu ya kan kama ka'in da na'in, matsala sam ba ta da ita. Littattafai dai kamar za su kashe ta don yawa. Ko da yaushe Barista Isa cikin kawo mata su yake. Ita kuma ba ta sarayar da wannan babbar kyauta. Tana matuƙar ɓata dare wajen karantawa. Sai gashi ta yi zarra a duk faɗin sashen da take karantar. Babu ya ita. Ta zama top sama da kowa. Sai dai ta ba wa wasu darasi. Rayuwa ta tafi har an samu shekara ɗaya da watanni. Wanda watanni kaɗan ne suka rage wa Rabi ta kammala karatunta na difloma. Zuwa lokacin Barista Isa ya gane ba son aure take masa ba, to amma bai dai janye daga neman nata ba. Haka bai ga laifinta ba. Har kullum yana ganin zai samu nasarar aurenta. Duk wani alherin da yake yi mata bai fasa ba, domin ƙauna ce ta gaskiya yake yi mata. Fitar tsiro a tsandauri. Yau da gobe kayan Allah. Sai ga shi Rabi ta kammala karatunta har ta samu aiki a Magistrate Court a matsayin rijistara. Da taimakon mutum mai karamci dai haƙanta ya cimma ruwa. Babu laifi tana gudanar da aikin nata cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sannan ga nasarori bi da bi da take samu. Albashinta na farko zuwa na huɗu ta nemi alfarmar mahaifinta akan tana so ta sayi motar hawa don rage hawan abin hawa. Bai hana ba, amma sai da ya shigar da ƙorafinsa na son ta yi aure. Ta kuma amince akan za ta yi ɗin. Ya taya ta da addu'a Allah ya bata wanda take so. Bai yi mamakin jin haka ba domin ya fahimci ba son auren Barista Isa take yi ba. Amma ya yi mata sha'awar aurensa matuƙa don ya fahimci mutum ne mai karamci da ya kana. Sai dai ba zai tauye mata haƙƙi ya ce lallai sai ta aure shi ba. Asma'u ta cika shekaru 4 da haihuwa, amma ba wani labari game da Muntari. Ganin shekaru na daɗa ja kuma yarinyar na daɗa girma da wayo, ya sa Alhaji Kabir ya matsa lamba lallai Rabi ta kai yarinyar ta ga ubanta, saboda ba a san abin da gobe za ta haifar ba. Sam Rabi ba ta so hakan ba, sai dai ba ta son saɓawa mahaifinta. Don haka ranar wata Lahadi ba su da aiki ta shirya yarinyar suka ɗauki hanya ita da Anti Mahaffatu. Da yake ƙarfe 8 suka fito kuma Rabin na gudu sosai a motar, shi yasa ƙarfe 12 na rana a warwaɗe ta yi musu. Gidan da yana nan yadda ta bar shi, babu wani sauyin da aka samu na ci gaba, sai ma guraren da ke buƙatar gyara. Suna tsayuwa da motar yara suka yanyame su. Ba su kula ta kan yaran ba, kai tsaye suka cusa kansu cikin gidan. Ai kuwa suna shiga suka ci karo da hayaniyar da ake yi tsakanin Rashida da Saro, matar da Muntari ya sake aurowa shekaru 2 da suka wuce.
Kowace a cikinsu ta ci ɗamara tana ta ba wa hammata iska. Babu kuma mai ƙoƙarin rabawa. Tsaye su Rabi suka yi suna kallon damben, yayin da Inna Ma'u ke ƙoƙarin rabawa. Saro ta bangaje ta tana faɗin, "Ja can ki bani guri, tsohuwar akwala. Dan munafurci tun ɗazun baki nemi raba mu ba sai da kika ga na ƙware ta. To ni ba zan yarda da tsurku da sa ido ba. Ban shigo gidan nan don a matsawa rayuwata da gulma da tsigudidi ba. Haka kawai ba mijinmu ɗaya ba mace ta bi ta hantare ni. San ba ni da damar yin sirri da mijina sai an min laɓa ana fesawa a tsakar gida. To kowace 'yar abu ta kaza kazan ubanta ta je za ta shiga tsakanina da mijina sai ta sha wuya a gurina." Rigima ta koma tsakanin Saro da Inna Ma'u. Ana ta yi kace na ce kamar za a buɗa, har dai aka samu aka janye Inna Ma'u. Ganin Saro na niyyar naɗa mata na jaki. Sannan ne su Rabi suka ƙarasa ɗakin Inna Ma'un. Ba laifi ta karɓe su a mutunce. Har ta ba wa Rabi haƙuri akan abin da ta yi mata da kuma rashin zuwan ta dubo Asma'u. Da kanta ta aika aka kira mata Muntari. A gare shi dai ne har yanzu bai rusuna daga dokin naƙin da ya hau ba, domin kullum yana takaicin munafuntarsa da aka yi. Saboda haka ne ma ya ƙi zuwa dubo Asma'u. Ko yanzu ɗin ma ya kula su ne domin mahaifiyarsa. Haka kuma bai wani jima a ɗakin ba ya sa kai ya yi ficewarsa. Ko a jikin Rabi abin da ya bai dame ta ba. Abin da ta sani yanzu tana kan matsayin da idan ta ce dole sai ya biya kuɗin ciyarwar da ta yi wa Ma'u, iya tsawon shekarun haihuwarta dole ya biya. To amma matsayin da take dubansa na ɗan ƙauye mai raunin tunani ya sa dole ta ƙyale shi. Mamakin da take yi, yadda ta zama abar kallo ga kafatanin zuri'ar gidan, hatta da abokiyar faɗan nata Rashida. A wannan rana ta ga sauyi sosai domin saukar mutunci Rashida ta yi musu. Ko don ta cusa wa Saro haushi ne? Oho, sun dai ga karamci, gashi uban ganyar Muntari ne ya hau kan dokin zuciya. Sai da suka yi sallar la'asar sannan suka yi haramar barin Warwaɗe. A sannan ne su Magaji suka sanya mata kuka wai sai dai ta tafi da su, saboda ba sa jin daɗin zaman gidan sam. Har ga Allah tausayin yaran ya shige ta. To amma ita ba hankaka ba ce mai mayar da ɗan wani nasa. Duk iya abin da za ta yi ba zai wuce tausayawa a gare su ba. Kasancewar yaron ya yi wayo sosai sai ta ɗauko takardar ₦1,000 ta damƙa masa. Ta ce ya ɓoye sa a rinƙa kashewa da kaɗan-kaɗan shi da ‘yar uwarsa. Amma haka bai sanya yaran suka saurara da kukansu ba. Da ta ga dai ba dainawar za su yi ba, dole ta ja mota suka bar ƙauyen. Wani al'amari mai taɓa zuciya da ban mamaki ne yau ya faru a kotu. Da farko har Rabi ta dinga tunanin al'amarin a shuɗaɗɗen lokaci da mafarki ne ke dawo da shi. Tunda tuni ta shafa shafin al'amuran da ba zai taɓa dawowa ba. Kamar yadda babu mai dawo da hannun agogo baya, a ce kuma ana son ya tafi daidai. Lallai ta yarda Allah mai lokaci, kuma komai nisan dare gari zai waye. Idan kere na yawo to lallai zabo na yawo, wataran za a haɗu. Al'amarin dai ya zame mata fitar tsiro a tsandauri. Domin ba don tana kotun ba wataƙila ba za ta taɓa tozali da baƙar fuskar da ta tsana ba. Tsana mai tsananin muni kuwa. Wata shari'a ce ake gudanarwa ta wata budurwa 'yar shekara 17 da wani mutum ya yi mata fyaɗe. A yadda aka karanto abin da ƙarar ke bayyanarwa, wai mutumin ya yi amfani ne da kafar yanar gizo-gizo ta BB Chat, waɗanda masu wayar BlackBerry ke da damar aiwatarwa, har ya samu nasarar haɗuwa da budurwar mai suna Ikram Shehu, wanda duka-duka haɗuwarsu uku ne ya yi mata fyaɗen a cikin gidansu. Kasancewar yarinyar ɗiyar wani hamshaƙin ɗan kasuwa da yake zirga-zirga tsakanin ƙasashen waje. Gidan nasu ya kasance kowa yana da damar kawo wanda yake so ba tare kuma da an damu da zirga-zirgar inda ya sauƙi baƙon ba. Kusan da amincewar Ikram ya soma yunƙurin amfani da ita, amma daga baya ta turje ta ƙi amincewa. Shi kuma idanuwansa sun rufe ya sa mata ƙarfi. Al'amarin da ya jawo fallasuwar abin kenan. Hankalin gidan ya tashi, mai gadi ya kulle mutumin. Sannan aka kira 'yan sanda suka shiga cikin lamarin. Ashe dama yana da kisa-kisai a ofishin 'yan sanda. Duk akan wannan hali suna ta neman sa ido rufe. Don haka kai tsaye aka miƙo shi kotu don yanke masa hukunci.
Don ƙarfin hali kuma har da ɗaukar lauya ana musanta abin da ake tuhumarsa a kai. Wannan mutumi ba kowa ba ne face Babsi, mutumin da ya soma ɓata wa Rabi rayuwa a sanadiyyar tugo. Tsananin ruɗani da tashin hankali ba wanda Rabi bata shiga ba. Abin da ya ƙara kaɗar mata da gaba yadda ta ga lauyan da ke kare Babsi yana neman cin galaba ga takwaransa. Tana ganin idan har Babsi ya samu galaba akan wannan shari'a, lalle ba za a rage mungun iri a cikin ƙasa ba. Saboda haka, lokacin da mai shari'a ya gama sauraron bayani daga kowanne ɓangare, ya kuma ɗaga sauraron ƙarar zuwa makonni 2 masu zuwa, da suka fito waje sai Rabi ta ƙarasa wajen mahaifiyar Ikram da ke ƙoƙarin shiga motarta.
Ta tsayar da ita suka gaisa, sannan ta sanar da ita matsayinta a kotu. Daga bisani ta nemi keɓewa da ita. Bata musa ba, suka koma ƙarƙashin wata itaciyar dalbejiya suka zauna akan wani benci. Rabi ta dubi matar cike da tausayawa ta ce, "Haƙiƙa kun bani tausayi matuƙa, musamman da naga an dake ku ana so a hana ku kuka." Matar ta langaba kai cike da takaici ta ce, "Al'amarin shari'a a ƙasar nan sai a hankali, ƙiri-ƙiri kana da gaskiya sai a yi maka fin ƙarfi." Rabi ta jinjina kai tana faɗin, "Haka ne, kuma ba ga talaka kaɗai ba, har mai kuɗin ma bai tsira ba. Duk wanda aka samu nasarar hawa kansa sai a gwabje masa baki har jini ya fito. Amma tunda na lura kamar lauyan naku zai kasa, me zai hana na haɗa ku da wani? Don ina da tabbacin wanda ake tuhuma ya aikata abin da ake tuhumarsa a kai. Domin wannan ba shi ne karo na farko da ya aikata hakan ba. Halinsa ne ɓata yaran mutane da ke gaban iyayensu." Matar ta fiddo da idanu waje cike da mamaki ta ce, "Aukin san shi ma kenan." Rabi ta sake jinjina kai cikin gamsarwa ta ce da ita, "Sosai ma kuwa, ya taɓa aikata irin haka shekaru 8 da suka wuce, amma ba a ƙara ganinsa ba." Matar ta ce da Rabi, "Mugun mutum ba shi da kama." Rabi ta ce, "Haka idan an bi ta ɓarawo to a bi ta mai kaya. Kuma da sakacin ku iyaye, ya kamata a ce kun saka idanu sosai akan abin da yaranku suke aikatawa da yawa. Zamani ne ya lalace da yawa yawanci ake ɓata tarbiyyar yara. Da waya ake kashe mutane. Sharrin da waya yake haddasawa a ƙasa yana da matuƙar yawa. To amma idan iyaye suka kasance masu bibiyar wayoyin 'ya'yansu, haƙiƙa wasu abubuwan ba za su faru gare su ba." Cikin sarewa matar ta ce, "Haƙiƙa yarinya kin yi gaskiya, waya kam yanzu ta zama makami mai illa ga tarbiyyar yara. Sai dai wasu azalci ke faɗa musu ta sanadin wayar." Rabi ta mirgina kai tare da cije leɓe tana tuna wancan lokacin da dafin da Babsi ya jaza mata samuwarsa. Har yau tana takaicin wayar sadarwa. Ta ce, "Ba komai, wace anguwa kuke?" Matar ta ce, "Muna a Fagaci Quarters." Rabi ta ce, "To kamata ya mu yi musayar lamba zuwa goben sai mu san yadda za a tsara abin." Matar ta ce da ita, "Hakan ya kamata a yi. Na fa gode sosai da wannan taimako naki." Nan suka yi musayar lamba sannan suka rabu cikin aminci. Rabi na komawa gida ta kwashe abin da ya faru ta sanarwa Hajiya Hafsa. Ita kanta ta yi mamakin labarin. A daren ko Barista Isa ya zo kamar yadda ya sabar wa kansa. Zai yi wuya ai kwana 2 bai zo gidan ba. Yau kam ya tarar da mutuniyar tasa cike da ƙishirwar son ganinsa. Ta sauke shi a falo ta kawo masa abinci da abin sha. Asma'u na dafa da shi yana cin abinci, yana sauraron karaɗin yarinyar. Wayo da hikimar yarinyar na matuƙar burge shi. Har kullum yana fatan ya samu karɓuwa ga Rabi, ta amincewa aurensa ko shi ma ya samu tsatson da ya fito daga jikinta. Amma har yau wannan dama ta gaza samuwa a gare shi, shi kuma bai janye daga son auren nata ba. Yana ganin komai lokaci ne da shi, kuma matar mutum kabalinsa. Idan Allah ya hukunta akwai aure a tsakaninsa da ita, babu abin da zai hana tabbatuwar hakan. Sai da ya kammala da cin abincin sannan ya tura Asma'u ta yi masa kiran Rabi. Ta fito sanye da material net a jikinta mai launin silba da ƙaramin mayafi a kanta. Kayan sun yi mata kyau sosai. Dama ga ta kyakkyawar abin sai ya ƙayatar. Ta zauna a kan ɗaya kujerar da ke fuskantar wacce yake zaune a kai. Fuskarta da murmushi ta ce, "Ranka ya daɗe, ya dare?" Cike da fara'a ya amsa mata, "Alhamdulillah, ya aiki kuma?" Ya buƙata daga gare ta. Ta ce, "Da sauƙi." Ya ɗan dube ta a kaikaice kafin ya ce, "Ai ina nan ina sauraron shirman Asma'u, wai tana son ta zama pilot idan ta girma. Zan kai ta ta hau jirgi." Murmushi Rabi ta yi ta ce, "Ina ruwan Asma'u, ita dai a rayuwarta babu abin da take so da muradi kamar a ce ta hau jirgi." Bayan sun ɗan zanta hira akan Asma'u sai ta shigo masa da zancen kotu da buƙatar da take da ita na sanya tsaya wasu Ikram a kotun ta fara. Ya yi shiru na wani lokaci yana nazarin maganar tata. Abu na ɗaya da ya sa zai karɓi kes ɗin, wato don Babsi ya kasance tushen gurɓata rayuwar abar ƙaunarsa. Ba don haka ba da ba zai shiga cikin lamarin ba. Abu na biyu kuma matsayi da darajar da Rabi take da shi a idanuwansa. Wannan ma ya taka rawa ainun a gare shi. Domin babu abin da za ta buƙata a gare shi ya kasa yi mata. Muddin hakan zai faranta mata rai, ya kuma samu aminci a zuciyarta, wanda har kullum yake fatan samu. A nan suka tattauna sosai akan lamarin, sannan ya yi mata sallama ya tafi. Kafin zuwan ranar sake zaman kotun su Ikram ya yi, Barista Isa sun gama tsara komai shi da Barista Aliyu, lauyan da ke kare su Ikram. Saboda haka, ranar da aka zauna a kotun a karo na biyu, Barista Isa ya gabatar da kansa a matsayin wanda ya karɓi ɗan uwansa. An ba wa baki haƙƙinsa wajen fitar da maganganu ta kowanne ɓangare. Barista Isa ya gabatar da tabbacin wanda ake ƙara ya aikata abin da ake tuhumarsa a kai. Ya kuma ce lalle wannan halin Babsi ne. Wato bibiyar yaran da ke gaban iyayensu yana gurɓata musu tarbiyya. Misali akan shaidun da suka bayyana na yara uku da kisa-kisansu ke ajiye a ofishin 'yan sanda. Duk da wannan shaida da Barista Isa ya bayar, amma sai da aka samu tangarɗa. Domin takwaran aikin nasa ba ƙaramin mai jajircewa ba ne. Saboda haka aka yi ta bugawa ana kwancewa, kamar a yi kamar ba a yi ba. Tafiya ta miƙa sosai. Yadda ake ta bugawar ya matuƙar birge Rabi, har hakan ya ƙara mata ƙarsashi. Lallai sai ta ƙaro ilimi, domin ashe ita muguwar kifiyar rijiya ce. Tana taƙama wai ita ta yi difloma, ashe bata ma ɗora ɗan ba ba. Ga inda abin yake. Lallai akwai sauran aiki a gabanta, domin sai ta ƙaro karatu mai zurfi a kan shari'a. Bayan dogon lokacin da aka ɗauka ana murɗawa da cakuɗawa, Barista Isa ya nemi a ɗaga sauraron shari'ar zuwa wani lokaci, don ya samu damar gabatar da shaida ta ƙarshe. Alƙali ya ƙara mako ɗaya, sannan aka tashi daga zaman kotun. Wani ruɗanin da Rabi ta sake shiga shine, suna fitowa daga cikin kotun ta tunkari inda ta hango Barista Isa suna tsaye shi da Barista Aliyu. Ta ji ana ƙwala mata kira. Rabi! Ta tsaya cak tare da juyowa kaɗan. Ras gabanta ya yanke ya faɗi sakamakon wanda ta gani. Kamanninsa tsaf ba su ɓace mata ba. Haka bata manta ɗimbin halacci game da rabuwar da suka yi ba. Madaki ne. Bilhaƙi ta tsorata ainihin da ganinsa. To me ya kawo shi kotun? Kafin ta gama tunaninta ya iso gabanta ya tsaya da yanayin murmushi a fuskarsa. Ya ce, Allah sarki Rabi, ashe da rabon zan sake ganin ki. Saboda wannan burin da ke cikin ranta na son gujewa duk wani mutumi da harkar bariki ce ta tushen haɗuwarsu, sai ta matsance da nuna halin ko in kula. Ta juya ta ci gaba da tafiya abinta. Shi ɗin ma sai ya ja turus ya tsaya ba tare da ya yi yunƙurin bin bayanta ba. Ko tana da aure ne? Tambayar da ta soma zuwa kwanyarsa kenan. Ba shakka hakan za ta iya faruwa. Shekaru 4 ba wasa ba. Ya sake ayyanawa a ransa. Rabi ta isa inda Barista Isa yake tsaye tare da yin murmushi ta ce, Barista, sannu da ƙoƙari. Shi ɗin ma murmushin ya kafin ya ce, Me na yi, ai da sauran kuka, wai an ci gumba an hana maye. Ko kin manta ba a gama sauraron shari'ar ba? Ta lema baki tana faɗin, Wannan ba wani abu ba ne mai wuya, ka san Hausawa na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yadda shari'ar yau ta kasance ya nuna muna da ɗimbin nasara a ciki, musamman da ya kasance gaskiya ce tubalin tsayuwar matsayin daka a kan lamarin. Ya ce haka ne kam, amma a yadda na fahimci yaron nan ɗan hamshakin mai kuɗi ne, da yake da ɗaurin baki ga gwamnati da manyan ƙasar nan. Ta kai dubanta ga mataki da ke jingine jikin motarsa, sannan ta dawo da dubanta ga Barista Isa ta ce, Za ta yiwu haka ne, ƙasarmu ce ta lalace. ‘Ya'yan masu hannu da shuni suna tozarta talakawa ana ƙyale su. Shi yasa kullum ake shimfiɗa fasadi a doron ƙasa. Da a ce idan aka kama mutum da laifi, musamman irin wannan fyaɗe, ana saurin yanke masa hukunci da shari'a ta tanadar masa, da tuni an samu sassaucin yaɗuwar abin. To alfarma ta kuɗi ta rufe wannan kafar. Sai dai shi mai gaskiya idan ya tsayi da ƙafafuwansa ya riƙo da gaskiyarsa, ba shakka Ubangiji zai kawo masa tallafi. Misali a kaina, ko a mafarki ban taɓa tunanin akwai ranar da zan sake yin tozali da mugun mutum da ya mai da ‘ya mace abar tozarci da wulaƙantawa Bafsi ba. Tun da ya gurɓata min rayuwa, na kasance cikin kai kukana ga mahaliccina. Ya min sakayyar abin da ya aikata min tun a duniya. Cikin hikima ta Ubangiji sai gashi gaskiya ta yi halinta. Ta ja fasali sannan ta ɗora da faɗin, Ka dubi wannan mutumin da ke jingine jikin mota ba tare da ya lura da kana duban nasa ba. Bai musa ba, ya bi umarninta. Ya dubi madaki a kaikaice. Sannan ya dawo da dubansa gare ta ya ce, Kin san shi ne? Ta girgiza kai tana faɗin, Na san shi shekarun baya. Ya ce, A'a, ai yayan shi wanda ya aikata laifin ne. Jiya ya same ni a ofishina wai na taimaka masa na bar kes ɗin nan ya mutu.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan.
Da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa, to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.